والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ahbabul Mustafa, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ina taya mu murna kasantuwar mu daga cikin zababbu waɗanda suka kasance masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkanin mutumin da ka gan shi a gurin munasabar maulidi biyun ɗaya, in ma gayyatarsa aka yi, in ma shi ya haɗa, to dukansu kuma ba komai ne tara su ba, soyayya ce ta sayyidina Rasulullahi. Yana burge ni kullum in ɗauko wani baiti daga cikin Ishiriniya ta Alfazazi: haramun ne wuta wadda duk Allah maɗaukakin sarki ya tanade su guda bakwai ɗin nan, haramun ne su ci gangar jikin zuciyar bawan Allah da duk yake son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi mun yi riba, mun yi arziki babba kasantuwar mu masoya na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, kamar yadda hadisin nan na manzon Allah sallama yake cewa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da dukkanin abin sansa a ranar alkiyama. Allah ka bar mu da sayyidina Rasulullahi. Mun yarda a tashe mu a yan bid'ar maulidi a ranar alkiyama a layin waɗanda Allah zai ce waɗannan ku ne yan bid'an nan na maulidi wanda kuke son manzon Allah. To mun yarda a tashe mu a nan sama da a tashe mu a wani gurin da ba wannan ba. Allah ya bar mu da manzon Allah. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya kara masa rahama, yake faɗa a cikin littafinsa mai albarka wanda na karanta, Al-Iqtida'u Siratul Mustaqim, yake cewa dukkanin wanda yake maulidi za a bashi lada na soyayyarsa ga sayyidina Rasulullahi saboda kyakkyawan niyyarsa, ba wai dan taron ba. Mu dama ba wai mun ce lalle mun tara ne dan a yi wani abu ba, illa dan soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na ƙarshe da zan cika da shi, wanda manzon Allah, hadisin da ya zo daga sayyidina Aliyu karramallahu wajaha, yake cewa manzon Allah ya ce addibu auladikum ala salasi kisan, ku horar da 'ya'yayenku akan son abubuwa guda uku. Na farko shine son annabinku, son sayyidina Rasulullahi. Wallahi ni dai a iya sani na, a iya ɗan ƙaramin jahilci na da rayuwata da shekaruna, ban san gurare da ake shiryar da soyayyar sayyidina Rasulullahi irin waɗannan gurare ba. Ban san gurin da ake shiryar da mu yara soyayyar shugabanmu ba in ba a irin waɗannan makarantun namu masu albarka ba. Don haka ya zamanto manzon Allah ya ce abu na biyu kuma a shiryar da yara son 'yan gidan manzon Allah. Zamani ya lalace, in ka zo kana magana ahlul baiti, ahlul baiti, ahlul baiti, sai da Fadima, sai da Alhassan wal Husain, sai a ce wannan ya zama dan Shi'a. To ne wannan ne Shi'a, Allah ya kashe mu a wannan tsari. Bayan haka kuma sai karatun Alqur'ani. Dukkanin mutumin da baya karatun Alqur'ani ya kwana da sani ranar alkiyama zai tashi a matsayin makahu, kuma har ya tambayi Allah ya ce ya Allah, me yasa ka tashe ni makaho alhali a duniya ina mai gani? Allah zai ce to kai ma kamar haka ne ayoyi na suka zo maka sai ka manta da su a duniya. Malaman tafsiri suka ce ayoyin Allah a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Karin tsawaita saboda lokaci, yan uwana ɗalibai za su ci gaba da karatu, kuma ga manyan malamai a tare da ni za su ce wani abu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ala alihi haqqa qadari wa miqdarihi al-azim.
Amin.
Alhamdulillah, a ƙarshe wannan ƙungiya mai albarka tana fatan yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Sannan muna daɗa jinjina wa malaman wannan makaranta bisa yadda suka tsara gurin maulidi, an tabbatar da kyakkyawan tsari, an ware ɗalibai a guri daban, iyaye mata a guri daban, baki su ma guri daban. Wannan ya zama wajibi ragowar makarantu a yi koyi da wannan. Sannan ga abun magana, duk da ana ta hayaniya, amma alhamdulillahi abun magana yana ɗauke hayaniyar, ga haske ya wadata. Muna jinjina wannan makaranta. Sannan a ƙarshe muna kuma daɗa kira ga cewar Yana da kyau haɗuwar mu a wannan guri a yi shiru a saurara domin abin da ya tara mu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam ba kai kasida ba.